Batun siyasar Najeriya ya sake ɗaukar hankali yayin da jam'iyyar PDP ta bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan zai tsaya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027. Wannan batun ya tayar da muhawara mai zafi a tsakanin masana da 'yan siyasa da kuma al'umma kan yiwuwar sake takararsa. Idan za a iya tunawa dai, an rantsar da Jonathan har sau biyu a matsayin shugaban ƙasa. A karo na farko kuwa a shekarar 2010 bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar'aduwa, sannan aka sake rantsar da shi a shekarar 2011 bayan ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai tambayar da ake yi yanzu ita ce, shin kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi damar sake tsayawa takara bayan an rantsar da shi har sau biyu? Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga shugabanni da mambobin jam'iyya da su haɗa kai tare da ƙara goyon bayan jam'iyyar APC gabanin zaɓen shekarar 2027. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da wani taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da aka gudanar a Kano domin tattauna shirye-shiryen tunkarar zaɓuka da ke tafe. Ya jaddada cewa haɗin kai shi ne ginshiƙin ƙarfafa jam'iyya da tabbatar da nasara a zaɓen shekarar 2027. Gwamna Yusuf ya ce cikakken goyon bayan APC zai taimaka wajen ɗorewar ci gaba da kuma inganta ayyukan gwamnati a faɗin jihar Kano. Haka kuma ya buƙaci mambobin jam'iyyar da su ci gaba da aiki cikin fahimta da zaman lafiya domin samun nasara a zaɓe mai zuwa. Ya tabbatar wa magoya baya cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da manufofi da ayyukan da za su amfani al'umma. A nan kuma, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta soke jadawalin da hukumar INEC ta fitar dangane da zaɓukan fidda gwani da kuma miƙa sunayen 'yan takarar gabanin zaɓen shekarar 2027. Kotun ta bayyana cewa hukumar INEC ba ta da ikon sanya wa wasu wa'adai da suka saɓa da tanade-tanaden dokar zaɓe, musamman kan lokacin gudanar da zaɓukan fidda gwani da sauye-sauyen sunayen 'yan takara. Hukuncin ya biyo bayan ƙarar da wata jam'iyyar siyasa ta shigar tana ƙalubalantar jadawalin da hukumar ta fitar, inda kotun ta ce dole ne a bi tanadin dokar zaɓe yadda ya kamata. Masu ruwa da tsaki a harkar siyasa sun ce hukuncin na iya sauya wasu shirye-shiryen jam'iyyun siyasa gabanin zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyar APC ta sanar da sauya ranar gudanar da zaɓen fidda gwani a wasu jihohi uku, yayin da wasu daga cikin masu neman takara da ba za su gamsu da sakamakon zaɓen da suka fara ƙalubalantar sakamakon a jihar Plateau da Delta. Rahotanni sun ce wasu 'yan takarar da suka nuna rashin jin daɗi kan yadda aka gudanar da zaɓukan fidda gwani sun buƙaci jam'iyyar ta sake duba sakamakon domin tabbatar da adalci da gaskiya. A jihar Plateau da Delta, masu ƙorafin sun bayyana cewa akwai kurakurai da suka shafi tsarin zaɓe, lamarin da ya sake neman warware rikicin al'umma. Sai dai jam'iyyar APC ta ce tana ɗaukar matakan sasanta duk wata matsala tare da tabbatar da gudanar da zaɓuka cikin tsari da bin dokokin jam'iyya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, tare da ni Saudat Aliyu Muhammad.